Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Ya sanyi? Alhamdulillah. To kamar yadda muka saba ne, tunatar da juna. Magidanta, akwai gagarumin aiki a kanmu. Duk wanda Allah ya bashi ‘yar mace, to Allah ya bashi babban aiki a kansa. Mai ni'ima, mai rahama, mai kuma wuya.
Gaskiya ne.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka tarbiyyantar da mace ɗaya, to kamar ka tarbiyyantar da al'umma ne. Idan kuma ka lalata mace ɗaya, to kamar ka lalata al'umma ne.
Haka yake.
Don haka mu da Allah ya haɗa mu ya ba mu ‘ya'ya mata, sai mun kula da tarbiyyarsu.
Hakika.
A kula da fitar da suke da suturar da suke sawa. Domin ƙarshen duniya fa idan ya zo, to fa za ga mata suna yawo tsirara. Tsirara ga ‘'yan mata suna yawo tsirara.
Malam.
Har suna bin maza gida suna su lalata da su.
Malam kace ya?
Ƙarshen duniya mata za su na yawo tsirara. Yanzu ai mun fara gani wani lokaci.
Tsirara.
Tsirara.
To ai shikenan. Allah kai wani.
Ka ce
Allah kai wani lokaci ya za. Alƙur'an kai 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 kai. Tsirara. Za a
Malam, to ka ji.
Malam, na ji abin da ka faɗa.
To, a kula da tarbiyyar iyali.
Abin da za mu ce sai dai Allah ya kiyaye mu kuma mu tayi mu zage dantse.
Eh, a kula da tarbiyyar Eh, gaskiya ne.
Mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da muka haifa.
To Allah ya Allah ya sa mu dace.
Allah ya ba mu sa'a. Wa'annan yara kuma Allah ya shirya mana su.
Amin.
Allah ya shirya mana yaran.
Ya sa mu dace. Amma gaskiya wannan Malam Dauda ina ganin sa tsohon banza ne. Shekaru irin na Malam Dauda ya ja ana mata za su tsirara, wai ka ce Allah ya kai mu, Allah ya nuna ma wannan lokacin. Mutumin da ya kamata a ce yanzu tunanin mutuwa kake, Allah ya kai ka wannan lokacin.